Na yi nadama, na yi nadama.
Na yi nadama, na yi nadama.
Ko kana da abin da zaka ce akan wadda ake zargi?
Ya mai girma mai shari'a, tabbas ina da hujjoji masu ƙarfi da kuma ƙarin haske da zan yi wa wannan kotu mai adalci. Ya mai girma mai shari'a, abinda nake cewa shine an ɗaura Sa'id ne bisa zargi da kuma rashin tabbaci akan laifin da ma ake zarginsa a kai. Wato ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a ƙasar nan bisa tsarin dokoki da hujjoji da suka tabbata a cikin constitution ɗin ƙasar nan cewa ɗaura mutum fiye da awa 24 babban laifi ne. Kuma abin da aka aikata kenan akan Sa'id, ya mai girma mai shari'a. Nake jin bisa wannan dalilin ne, ko na ce dalilai da lissafo a halin yanzu, ya sa muka shigar da wannan ƙara don wannan kotu mai adalci, ya mai girma mai shari'a, ta biye wa Sa'id wato hakkinsa na cin zarafi da kuma rashin mutunci da ake so a yi masa da kuma keta masa haddi a idon mutane. Ya mai girma mai shari'a.
To, Malam Sa'id, ka dai irin zargin da iyalan Malam Ali suke yi a kanka.
Ya mai girma mai shari'a, wannan maganar a bar takaici ce a wajena. A ce rana a tsaka in aikata abin da ko a mafarki ban taɓa tsammaninsa ba, balle kuma a ce a zahirin aikata irin wannan mummunar aikin. Amma ni ba ni da wani zaɓi ko wata hujja a kan zargin da ma'aifiyata take zargina a kan cewar na aikata shi.
Abin da ban yi ba an mini ƙage, an
Malam Sa'id, ba da mahaifiyarka kotu take magana ba, da kai take, don haka ka gamsar da kotu.
Ya mai girma mai shari'a.
Barista Abdul, wannan ba huruminka ba ne, a kiyaye.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, ashe kuwa da Hajiya ita ce mahaifiyar Sa'id, kenan ashe ba za ta yi wa Sa'id ƙage ba. Na gode.
Barista Muktar, kana nufin mahaifiyar Sa'id ita ce wadda ake ƙara?
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, furucin da Sadiq ya yi ta hanyar wannan kalma da ya furta, hakan ba yana nufin cewa ya amsa laifinsa ba ne. A'a, alkunya ya yi na ganin cewa ita Hajiya Lami ya martaba ta, ya kuma mutunta ta a gaban kotu kamar yadda yake kallonta mai kima da mutunci a idansa. Shi yasa ya furta hakan, ya mai girma mai shari'a. Ba yana nufin ya amsa laifin cewa ya aikata wannan zargin ba ne. Na gode.
Kotu tana buƙatar a gabatar da mahaifiyar Sadiq a yanzu.
Abin da ban yi ba an mini
Hajiya Lami.
Ya mai girma mai shari'a, tabbas Sa'id ɗana ne, amma ba ni na haife shi ba. A bisa amanar da muka ɗauke shi da shi, shi ne ya mana sakamako da butulci. Tabbas Sa'id ya cuce mu, kuma ya ci amanar da Alhaji ya danƙa mashi.
Hajiya Lami, ko kina da hujjar da zaki tabbatar wa kotu?
Tabbas ya mai girma mai shari'a, muna da ƙwararan hujjoju da kuma shaidu wadda zan iya gabatar da su, muddin idan wannan kotu mai adalci ta bani dama zuwa wasu 'yan lokuta.
A barista, kotu ta baka kwana 2, wato 20 ga watan 2, 2020.
Na gode. Ya mai girma mai shari'a, ina neman adalcin wannan kotu mai alfarma da ta ba mu belin wannan bawan Allah Sa'id, wanda aka tsare shi sama da mako guda ba tare da ƙa'ida da kuma sanin laifin da ya aikata ba.
Barista Abdul, kotu ta baka belin Sa'id zuwa ranar 20 ga watan 2, 2020.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Umma, me yasa baki tambaye shi ba? Ki ji ta bakinsa. Kin san mutumin yau, tana iya yiwuwa a zo ba haka ba ne.
Ke, ashe har yanzu baki da kai? Baki da kan gado? Mahaukaciya kawai? Kin ki ki fitar da shi daga cikin ranki ko? In yana da gaskiya, me yasa bai bayyanar ba? Eh?
Don Allah ki sa a sake shi. Idan ta so daga baya sai a yi bincike a ga ko ya abin yake.
To, shi yasa nace baki da kan gado. Baki da kan gado. Me yake damun ki ne? In kika dame ni ko? Tashi ki ban guri. Ko ba ka ji ni ciki, tashi ki ban guri.
Finat kenan, ko in ce masoyiyata.
Na'am, barista.
To ya aka yi?
Ya ƙalau.
Wato wannan shine ɗaya daga cikin abin da Zan ce matakinmu na farko wadda ban taɓa miki ba sai yau. Don na tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na asali. Shi yasa muka fita yau don zagaya da kuma ɗan shan abin da bai rasa ba. Ba don kuma ba saboda nuna miki cewa ni masoyinki ne. Hakan kuma shi zai motivating ɗinki a matakin da kike.
A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ka kawo ni gurin shakatawan nan. Wannan ya tabbatar min da cewa kai masoyi ne na gaskiya, har ka samu gurbi na daban a cikin zuciyata.
Ni dan duk wannan kalaman, to kuma muddin idan kika yi hakan, zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa na masanya miki baƙin cikinki zuwa farin ciki.
In dai ko haka ne, zan maka soyayyan da babu wata ƴa mace da ta taɓa maka a duniyan nan.
Ai shi yasa bana tunanin akwai wata ƴa mace da za ta maye gurbinki. Albishirinki.
Goro?
Madda idan na kammala shari'ar da ke gabana, to a matakin farko, ko in ce next level, to ke ce. Ma'ana aure tsakanin Peanut da Barista Muktar.
Kai, alhamdulillah. Kana nufin na zama amarya, kai kuma ango?
Ah, kina shan mamaki ne?
In dai ko haka ne, duk duniya babu wanda zai kai ni farin ciki a wannan rana.
Zan kai sadaki kuwa a lokacin da baki sani ba.
To shi kenan, Allah ya nuna mana. Za mu gani.
Kina nufin zaki bani kulawa da babu ƴa mace da za ta, eh?
Komai in zan yi dole sai da ke.
Yarda na.
To gaskiya babu abin da ya kai soyayya daɗi. Saboda tun ranar da na amince da soyayyarki, sai na ji a duk duniya babu abin da nake so kamar aure.
Dan Allah, da gaske? Har na samu wannan gurbin a cikin zuciyarka? Kai, amma gaskiya na gode wa Allah.
Barista, sanda zuwa. Da na buƙaci ka zo, ai baka zo ba. Amma yanzu gashi baby ta kama kai. Ai baby yar hannuna ne. Sanda zuwa.
Me ke faruwa?
Shirye-shirye. Da yawa ka ɓata mana shirye-shiryenmu. Kana so mu zama almajirai mabarata a kan titi. Ƙarya kake yi.
Dan Allah.
Ni ne nan na shirya.
Dan Allah.
Kuma ni zan aiwatar.
Kai haƙuri, kar Wallahi ina Dan Allah kar ka kashe.
A wannan ranar. Ban ga amfanin ka ba. Garan kashe ka. In ban kashe mutum ba, bana jin daɗi.
Dan Allah.
Kamar aikin gafara. Irin shafe ku ya kamata a doron ƙasa. Kai, ki daina magana wannan. Ni haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, barista, sannu da zuwa.
Ah, Gimbiya, ya gajiya?
Hello, hello, hello.
Yes, good. Zauna.
Thank you, sir.
A wato a gurguje ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Na zo ne don na sanar da ki cewa ina buƙatar makullan wannan kamfani daga nan zuwa wasu 'yan lokuta kaɗan, kimanin nan da awanni 3. Sabida muddin da zaran an gama ko kuma in ce an kammala shari'ar da yake gabanmu, za mu sabunta duk wani abin da ya dace. Za mu dawo muddin idan mun kammala komai, amma nan da minti ko kuma in ce awa 3 ina bukatan wa'annan makullan. Don haka duk wani abu da kika san cewa ya dace ki sa shi on record, to ki hanzarta.
Okay, sir.
Sabida tabbacin cewa bayan mun dawo mu san cewa me muka bari da kuma daga kuma ina za mu tashi. Kuma ina mai fatan za ki jajirce kamar yadda na san ki akan aikinki.
Barista, in Allah ya yarda ba za ni ƙasa a gwiwa ba. Burinmu shine mu ga cewa mun tsirar da wannan kamfani.
That was good. Next.
Thank you, sir.
Mun yi nadama, mun yi nadama.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Abdul, lauyan da yake kare wanda ya shigar da kara.
Na yi nadama.
Ni ne lauyan wadda ake ƙara. Rule 19, Profession and Conduct.
Barista Muktar, kamar mai abin da ka faɗa.
Dokan sakin layi 19, ba ni da hakkin ɓoye sirri ko kuma Karya dokan ƙasata.
Ina wacce ake kara?
Na yi nadama, na yi nadama.
Hajiya Lami.
Ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana tuhumar ki da ɗaurin Malam Sa'id a caji office sama da mako ɗaya, wadda ba tare da sanin laifin da ya aikata ba, wanda hakan ya saba wa dokar ƙasa, haka ne?
Ya mai girma mai shari'a, haka ne, amma ba wai na sa an ɗaure Sa'id ba ne ba tare da wai yayi wani laifi ba.
Ko za ki iya sanarwa kotu da laifin da Sa'id ya aikata?
Na yi nadama.
Eh, ƙwarai da gaske. Kamfanin Alhaji Ali yana zargin Sa'id da karkatar da motar kamfanin wacce take ɗauke da kaya na kimanin miliyan 20 izuwa aljihunsa.
Alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe.
Saboda haka na haɗa shi da 'yan sanda don su tuhume shi a ji gaskiyar al'amarin.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan furicin da Hajiya Lami ta yi ne suke zargin cewa Sa'id yake da hannu dumu-dumu cikin wannan badakala da suke son jefa shi a ciki, ko da ake tunanin cewa ya aikata. Amma ya mai girma mai shari'a, har yanzu babu wata kwakwaran shaida da ta tabbatar da cewa Sa'id shi ne ya aikata wannan zargi da ake kallo ake kuma yayatawa cewa shi ne ya aikata ta. Babu. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Barista Abdul, ina Sa'id yake?
Abin da ban yi ba an mini ƙage, an jefa ni a.
Wannan kotu mai adalci tana neman sauƙi daga gare ka don samun bakin zaren abin da yake faruwa. Kamfanin marigayi Alhaji Ali tana zargin ka da badakalar ɓacewar motar da take ɗauke da kaya na kimanin miliyan 20. Shin haka ne?
Ya mai girma mai shari'a, wannan maganar a bar takaici ce a wajena.
Kenan Sa'id, kana nufin zargin da ake maka gaskiya ne?
Ya mai girma mai shari'a, furucin da Sadiq ya yi ta hanyar wannan kalma da ya furta, hakan ba yana nufin cewa ya amsa laifinsa ba ne.
To Hajiya Lami, kin dai ji irin maudu'in da muke ciki.
Ƙarya yake yi, ya mai shari'a. Inda Sa'id ɗana ne da na tsuguna na haife shi, ba zai mana wannan cin amana da ya mana ba.
Tabbas Hajiya, Sa'id ba ɗanki ba ne, domin ɗa ne wanda gwamnati ta ba ku amana. Kina son ki yi ƙasa a gwiwa, don haka ga ma'aifiyarsa. Za mu koma bayan kun gama shari'anku, za mu zo gare ku.
Likita, ba a yi wa kotu haka, ka kiyaye.
Allah shi taimake mai shari'a, muna neman gafaran kotu.
Kotu ta yafe maka.
Wi alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe.
Lauya mai ƙara, ko kana da tambaya da za ka yi wa wadda ake ƙara?
Haka ne, ya mai girma mai shari'a. Hajiya Lami, shin ko kina da wata ƙwaƙƙwarar shaida da za ki gabatar wa kotu dangane da zargi da ake wa wato Malam Sa'id na cewar yana da hannu wajen karkata akalan wato dukiya da kuma abubuwa da ake tunanin cewa ya karkata na marigayi Alhaji Ali?
In ba shi bane ba, mai shari'a, to wane ne? Ai shi ne manajan kamfanin.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman izinin kotu da ta bani daman gabatar da Sakatare Baballe, wato sakataren Alhaji Ali, da Alhaji Sani a matsayin shaiduna.
Barista Muktar, kotu ta baka dama.
Sakatare Baballe, Alhaji Sani.
Rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba.
Watan azumin Ramadan wata ce mafi girma a cikin sauran watanni, wacce take ɗauke da ɗimbin alhairai a cikinta. Wasu daga cikin ƙasashen duniya na rage farashin kaya domin al'ummar cikinta su amfana.
Ina kira izuwa ƙasata da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, musamman gwamnatoci da 'yan kasuwa, kan sassauta tsawwala farashin kaya idan har ana da damar yin hakan, don samar da sauƙi ga marasa ƙarfin cikinmu tare da samun falala masu daraja na wannan wata mai albarka.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama. Na yi nadama. Yau na shiga wani kunci, ba na iya cin abinci, an ba na yin bacci.
Abin da ban yi ba an mini ƙage, an jefa ni a mummunan yanayi. Na rasa gata, ba ni da mafita. Allah kai ne gata,